Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a jerin tattaunawa da nake yi da wato kawunan al'amarin, wato shugabannin gidajen dambe, yanzu kuma ina jihar Katsina, inda nake tare da Aminu Nastan Dambe, Aminu Dan Auta, mai gidan damben jihar Katsina, wanda kuma shi ma a nan jihar Katsina shine shugaba a ɓangaren wasannin gargajiya. Ba iya harkar dambe ba, duk abin da ya shafi harkar wasan gargajiya shine shugaba. Sannan kuma a ƙara kuma ɓangaren siyasa, shi ma dai shugaba ne a ɓangaren matasa da suke wannan jiha. Aminu Nastan Dambe, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Abubakar Adam Funtuwa.
Na su kuma masoya.
To, alhamdulillah, ɗaukacin al'umma na duniya gaba ɗaya, na Najeriya musamman, kuma na nan cikin gida Katsina, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, in muka haɗa shi, shi ma mukan tattauna abin da ya shafi harkar dambe da sauran wato damben ma a jihar Katsina. To amma sannan kafin sannan zan fara da wani korafi ne. In dai ba za a manta ba, an ganni a jihar Kano, kuma an gudanar da biki ne a jihar Kano, wanda di a matsayin wanda aka ban katin gayyata a matsayin na mai yaɗa damben na je, amma kuma sai banga a wato wasu daga cikin ƙungiyoyin dambe ba, duk da sai yanzu ana haɗa ƙungiya. Bari mu fara da wannan tambayar, kila ta zama cewa ita ce mabuɗin tafiya sai mu tafi kawai, amma ba ƙorafi ake ba, ni ne nake ƙorafin, nake so in ji dalili. Aminu Nasta, kai daga cikin ƙungiyoyi, kuma kai makwacin ma jihar Katsina ne karewa a jihar Kano kai, me yasa ba a ganku a bikin Ɗan Liti ba?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. To, wannan magana, Alhaji Abubakar Adam Funtuwa, gaskiya ne. Ka san duba da yanayi kuma azumi, kamar dambe ta kakar ƙarshe ta wannan shekara. Ka san mu season ɗin mu, rufe season shine lokacin Idan azumi ya zo kuma za a je a yi ibada, a huta, a gana da 'yan uwa.
azumi.
Wani aikin da ba za a yi ba duba da lokaci babu, saboda yanayin dimmarice, in ba wani ikon Allah ba ko wani abu da zaka tsinci kanka a yanayin dole zaka je gidan damben. Ko ba wani abu zaka ba, komai ka ta kwatsa in a gyara na, a gyara na, a duba
Sannan wasu yan damben na tafiya.
Sannan wasu 'yan damben duk suna tafiya. To, ka san shi in shekara ta zo ƙarshe, za a kowane mai gidan dambe a lokacin da aka wannan bikin na mataimakin ciyaman Mamman Bashar Ɗan Liti, za ka lura ai sata akwai bukukuwa a Najeriya. Dan babu gidan damben da bai ajo ba. Za ka samu su ajon nan da ake yi, yaran nan sun zauna an yi hidima da su, an yi wahala da su. Wani ka ɗaga ɗin ka ce ka je in, to shi kuma duk a duniya zai ga baka mai adalci ba. Sai da aka sa masa biki ne ka ɗaga. To amma alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, ko da ba mu je ba, babu wanda bai tura gudunmuwa daidai gwargwadon iya abin da zai iya turawa ba. Idan mun yi magana
Dama akwai an fahimci juna.
An fahimci juna. Babu wani wanda bai tura gudunmuwarsa ba.
Na'am.
Mu duka.
Ga shi Ɗan Litin.
Ga shi Mamman Bashir Ali.
Kun je biki kawai, bari mu je ga tattaunawa kai tsaye. Dama ni nake wannan korafin ka ce ka gane.
A mun je biki.
Yawa, ba bari mu je ga harkar abin da ya shafi a gidan jihar Katsina, musamman a baya bayan a ga yanda wato rikici na baya baya da kada shine Ali Kanin Bello da Sangom, wanda ya tada duniya hankalin duniya yan dambe, da shi ma ake ganin cewa wani tsari ne. Shin ko kai ma kana wato nemi ne, kai ma nemo kake yi ne tukuna sai abu yi?
Nemo me?
Nemo sai yan naman ya ce da abu bai ya ce nemo shi akai. Ni ma ina so in ji wannan daga gare ka. Ko a'a, ƙarfin yaro ne kawo kawai? Ko sa'a?
Ka san shi ai ba za ka iya hana mutane su yi magana ba.
maganan
Kana ma jan sallah, wani caje wani in yana ja daɗewa ake. Wani ya ce ko abin da sabon su sallah amma limamin sauri gare. Wani kuma ya ce ma ya matsa murya yana karatu kamar zai amai. Shi dan ba ka san ai challenge ne. Eh, babu mai iya gane abin da za a yi in an tashi. Kaga in ba tashi akai ba. Dan ba ne. Ali zai iya buge shi, shi ma zai iya buge Ali. Ba wanda aka tsaka wani ne nema duk surutai ne na yan kallo. Ka san shi dan kallo abu kowa san da gefen da yake a ce na aka yi nasara.
Yawa, shi da ake
Yawa, amma mu ina ruwanmu da wani nema nema dan dambe.
Sango ya taɓa cin babban nama irin wannan?
A bai taɓa babban dambe ba gaskiya, irin kamar dai da Ali bai taɓa ba.
Na san zaka da kaka shawarci kowannen su ba tunda ba kama kansu suka ba, kama suka ba. Ya Sango mai nuna a farkon fara wannan, ya nuna katsewa ko kuma ya yi farin ciki lokacin da ya ji damben da haɗa su, a matsayin wanda yake a wajen shi, a matsayin wanda yake yaro ne a wajen ka?
To, shi Sangon dai daman tuni ke so a yi damben. Wanda damben da muka yi shi an kalura ya ɗan kawo cece kuce a Najeriya. Da kuɗi aka sa za a yi. To kuma duba da wasu bayanai sai aka cire kuɗin.
Ali ma shi da ce shi ba zai ba in ba kuɗin su za a samu su ba. To amma da yake Allah ya taimake mu, yana da kyakkyawar alaƙa da mu, kuma da ya ga yadda ɗimbin masoyan shi suka zo, sai ce to shi ko ba kuɗi zai yi damben. To ka san shi a dambe ai ba yau ba ne za a ce wanda bai kai Ali ba ya fara buge Ali, ko ba yau ba ne ba Ali wani ya buge shi ya rama. Duka haka yanayin dambe yake.
Ana canfa jihar Katsina da cin sarakuna harkar dambe, tunda ana ganin hatta shi Sarki Garkuwar Cindo, kisa mafi muni a Katsina da aka mishi. Ga Ali shi ma a iya cewa wannan kisa a Katsina aka yi. Kafin faɗin shi asalin irin ma kisan da aka yi wa Ali, wanda ke so kai ka min sharhi da kanka. Me gaskiyar batun tarihin cin sarakuna da gidan jihar Katsina ke yawan yi?
A wannan labari ne na mutane.
Kawai zuwa ke.
Ai babu gidan da ba a faɗuwa.
Na'am.
Babu. Ai ba nan ba ne a jihar Katsina ma aka fara buge Ali Kanin Bello. Ba a jihar Katsina ba ne aka fara buge Garkuwar Cindo.
To an zo daidai wajen da zan yi tambaya. Munin kisa. Ana ta yan kallo na cewa hatta irin kisan da garkuwar wato Garkuwar Dutse yau Alƙalin Bello ya bambanta da irin wanda Sangume mai, saboda na alƙalin na sauran yana motsi, yana ƙoƙarin ta, amma wannan an ga kam me gaske ba a matsayin ka na masanin dambe da wanda ya san dambe, yaya kake ganin wannan kisan? Me bambanta wannan kisan da sauran kisoshin? Kai ma wajen kaga akwai bambanci ko a kisa kisa ne?
Da duk kisa kisa ne. Da ya zaga da ya kashe shi, zagaye uku aka yi da shi ko ɗaya?
Zagayawa ɗaya kai.
Can da ya buge shi wani gari, shi Garkuwar Dutsen, so uku aka zagaya da shi.
Duk su ɗaya ne.
Da wanda ya mutu yana bacci, da wanda yana zanne ya mutu, da wanda ya mutu saman hanyar zuwa kasuwa, duk dai lahira suka tafi.
Da abu ɗaya ne.
Da abu ɗaya ne.
Amma dai ya kai sa akwai kisan da ya fi kowane muni.
A'a, ai Ali ba taɓa mai kisa mafi muni ba ma wanda shi ni da shi ran shi ya ɓaci irin wanda Garkuwar Dutse mai a Kano. Saboda a lokacin ko ga ka ni da bakin shi ya gama ya ce shi bai taɓa tunanin akwai layin ma da za a iya bi ba Garkuwar Dutse buge shi a dambe. To ɗaya daga cikin nasaba ta ƙaddara kenan. Eh? Ba ya buge shi a dambe Warriors gaban ka ba? Eh?
Haka.
To kuma shi ma Ali ai ya bubbuge shi. To duk faɗuwa a dambe faɗuwa ce.
Daga sani faɗuwar na sa mutum ya rasa masoya? Yawan faɗuwa?
A bai sa. Ai shi mutum ka ɗauko wani tarihi na baya. Ai ka ji an yi wani Alhaji Ada na Jan Ruwa. Eh? Da sauran alhazai. Ka sai da aka suka samu kujerar Makka? To sai tsohon ɗan kallon dambe. Mu ma ba a gaban mu muka yi ba, tarihi ne muka ɗauka. Gundumi ke tashi a Rijau. Rijau ke tashi, Rijau ta Neja.
Neja.
Duk in ya buge kai sai gobe Alhaji Bawa Rijau sai ba kujerar Makka. Duk na aka yi wannan alhazan.
Wato su duk da ƙalubalen ma da kisan da yanzu 'yan kallon yanzu kina ko mun tsakanin 'yan kallon dambe da da na yanzu kenan?
Eh, akwai bambanci.
Su da me bambancin da da can?
Alhaji Bawa Rijau shi ya ɗauko su Abu Jirgi, ya ɗauko su Dogon Miko, ya ɗauko su wannan mutumin Ada na Jan Ruwa, su Alhaji Waye da dama, duk tsofaffin 'yan damben nan. Ka iya ganewa da ya kawo su, sai Gundumi ya buge wannan yau, sai ya miƙe ce na baka kujerar Makka. Gobe Gundumi ya ƙara buge wancan, ba wanda ya buge ba ne ake ba kujerar Makka.
Wanda aka biya.
Wanda aka buge ne duk su ne ya kai Makka, shi Alhaji Bawa Rijau. Kaga ayyukan kisa bai rage masoyi.
Wato su wanda ake son su ne ma abin yabo shi a wajen.
Su ne abin yabo aure, su yake ba kujerar Makka. Sannan kuma ka ɗauki tarihi a can ɗan shekarun da suka shuɗe a jihar Kano. Alhaji Musa Jidda bai ba shagon baban gidan mota ba? Eh? Ai ba kisa ɗan shago aka ba shi mota ba. 2010 aka yi abun. Shagon ɗan digiri ɗan dalama shi ya buga ɗan shago a Kano, washe gari ba ɗan shago sabuwar mota. Shamsu ya buge shagon ɗan digiri, shi kuma ba Shamsu mashin. Kaga wannan da aka kashe ma yayi babban rabuwa.
Mu dawo jihar Katsina. A cikin tattauna da kuka yi akwai batun hoɓɓasa wajen ɗago matasan 'yan dambe waɗanda suke tasowa su ma a san da su. A jihar Katsina wani tsari kake da shi na ganin cewa kai ma ka kamo wannan hanya ko an yi wannan hanya ka ashe wannan a wato shawara da kuma kira na ɗago waɗannan matasan 'yan damben a jihar Katsina, tunda ana yawan fafatawan kuma akwai 'yan damben a jihar? Wace hanya za ka bi, ko kuma a kai naka tsarin daban yake na wanda za ka yi ma za ka wato yi harkar damben ka?
Eh, ai ka san shi kowa da yanayin tsarin da yake in yayi shine mafita a gurin Sannan kowane tsuntsu ai kukan gidansa yake ji, kuma kowane mutum da yanayin karatun da zai yi wanda zai fidda shi.
Mafitan shi na.
Ai alhamdulillahi, jihar Katsina Daga bara zuwa bara waccan zuwa bana, kowa san ba shekarar da ba za mu yaye yara ba. Kuma mu ne wanda muka ringa dambe da matasa wanda ba a san su ba, duba da akwai wanda gwanaye ne ba su zo inda muke ba, kuma ba mu damu ba muka ta yi da wa'annan. In ka auna a irin su sangon ɗin, ai nan aka yi su. Eh, akwai kuma da sai shura a baya matasan ne, sai aka daina ganin su ma, amma an dawo ganin su a jihar Katsina. Kaga ba ku alkansila ƙarami, kai ka san ai jihar Katsina ce ta dawo da shi.
Kuma yanzu yana tare da ita.
Yawwa, yana tare da kuma da ai can baya ya yi fomin a wurare da dama. Ya je Kano lokacin Ramadan na tashi, ya kashe Ramadan, ya je Abuja ya yi ɓanna, ya je Maraba ya yi ɓanna, sai kuma ɗan koma irin kuɗin na haka, sai ɗan ɓoye, ko ba bai iya damban ba, yana iya, amma da kuma ya dawo na ai kaga yanzu ya koma sabon lale. To da akwai ire-iren su. Shi zaka ga ai kamar bana, bara mun yi dambe na keke napep, tunda ai shekarar ta ƙare. Yanzu kuma muna da final na mashin, wanda daga ɓangaren gurma da shi Bago Alkansila yana tsaye.
Babban ko ƙaramin?
Ƙaramin. Shi kuma na a arewa Alasan yana tsaye, Junior Ramadan yana tsaye. To kaga yana cikin sai sun haɗu sun bamu wanda zai yi final da shi Bagon.
Amma duk da dai wannan hurumin yan kallo ne, ba naka ba ne ba. Ba su kuka da wani hasashe ba wanda za a ce tsakanin Bahagon Alkansila ƙarami, tsakanin wancan su biyun, Alasan ko Junior, waɗanne kake ganin cewa in ta haɗu bin za a yi fi gwagwa kwata wadda ka san cewa duka duniya za ta sa ido ta yi wannan kallon?
Duk wanda aka haɗu da shi za a gwagwata. Ai kowane cikin su wani layi ya tsallako hito. Kuma dukan su babu wanda lokaci bai yi da shi a dambe. Kaga ai mu ba hurumin mu ba ne ba mu ce wane zo ya buga. Su ne za su zauna yan damban su yadda wanda zai buga cikin su. Tunda dai ba dan ba za su yi su ba, ko ba haka ba ne ba?
In za su yi baka ba su ba?
Ani na ruwa na yi bari zan yi mana ba ai ba a Argungu. In ka zo ka ɗauko wani ka ce ya zo ya yi ya bar wani, wancan ba zai so ka ba. Ni suka ce dan ba za su yi, babu abin da ya dame ni.
Kura za a yi.
A dan ba za a yi. In kuma sun ce sun haɗa kansu, wani ya ban ma wani me, babu abin da ya dame ni, ban da ra'ayi in ce wani nake so ya ci. Sai kamar yanzu kaga za mu yi damben mota. Akwai ɗan majalisa na Kankiya Local Government ya ba mu sabuwar mota a sa da sunan mai girma gwamna. Ka sani in ka ga mashin ko mota, to sai dai in ɗan kallo ne ya kawo ya ce a samu za a sa. Amma ni karan kaina ba zan so in sa.
Me yasa?
Akwai dalilai. Ai Abubakar Adam, duba da yadda damba ke tahiya. Wannan in ka ce ka sa gasa, gani zai ai ba ma zan zo in buga ba, nawa za a bani? Kaga in ni na sa, yaushe ne na mai da kuɗin abun? Ni fa ɗan kasuwa ne. Yaushe ne na mai da kuɗin abun? Me na samu? Me zan yi? Kuma shi ke kawo kaga ana gasa tana lalacewa. Shi ke kawo ana gasa ana ɓata lokaci ana jiran wani, saboda ai so ake a mai da kuɗin abun a ci riba. Amma kan a madadina na chairman na traditional sport, ina iya ɗauka in sau in sa saboda dan ko wannan kujerar da nake riƙe da shi. Kuma dukan kujerun da nake riƙe da su sun cancanci in ringa irin wannan. To in na tashi ne irin wannan, kaga ba zan jira wani da wani sai wani ba. Eh, a da can ba ni da wannan kujerun, yanzu ina da su. To zan iya yin wannan. Kuma kushi akwai wurin da muke so mu kai, saboda me yasa ake jawo attajiran da masu muƙama? Ai dan ɗaukaka darajar wasan. Sauwa da kuɗin mu ƙungiyoyi shi ka sa mu ce dole muna son final da wani da wani haɗu don mu samu wani mafita. Eh, amma in kai Abubakar Adam ka ɗauko ka kawo, kai ba ra'ayi gare ka ba. Kaga ai ka kawo ne don a taimaki wasan. Wanda ma ba sa iyawan sai a zo a ringa da su har a fahimci za su iya kai wurin da ake so su kai. To sai za ga damban da aka ba mu 206 yanzu muna da ita a hannunmu. Kuma insha Allah za mu kai ta gidan dambe kamar yadda nake tsari na. Ka san in na sa gasa na abin hawa ba ni hwarawa sai akwai abin.
Mu kuma an ga fafatawar Bahagon Ali Kansila babba da Yar Mage, wanda ake ta kallon su kamar ana masu kallon da kusan yan gida ɗaya ko wani zumunci. Kwatsam sai aka ga wannan fafatawa ta wanda daga cikin wanda suke zargin an haɗa wannan wasan akwai ni, ina ganin cewa Aminu Nasta shi haɗa wannan wasan. Me gaskiyar batun?
Ni na haɗa shi.
Zargi na tabbata kenan.
Ni na haɗa shi.
Me yasa? Bismillah.
To kullum ai shi wasa dole sai ana haɗa abin da jama'a ke so. Sometimes jama'a za su tare mu sama hanya. Wai me yasa ba za a haɗa damben wani da wani ba? Me yasa ba za a haɗa damben wani? To in muka gane jama'an na so, Ai dole za mu yi abin da mutane ke so. Wanda ya mun magana a idan ban nan tsakanin Bahago Alkansila da 'yan mage, wala Abakar Adamu ya fi mutum 200. Har daga Nijar akwai ƙungiyar 'yan sukuwa. Su kaga ba 'yan Najeriya ba ne, amma da ba za a yi na dambe suna gani a waya. Suna kiran mu su ce mu sun ga wuri kaza ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Eh, to da suka roƙe mu a haɗa damban da mutane da ma muka ce na sa damban a yi na 200,000. Kuma damban ya nishaɗantar da mutane. Ka gane? Wani ma kuma inda ba da ta ai wani bai so a damban, wani ma kawai ne zai ɗauko ɗora a kaina, ai ni ke ban sa ai damban wani da wani.
Me ka fahimta bayan kammala damban? Kana ganin cewa dan ta kullikin tsakanin Bahago Ali Kansila da 'Yar Mage, wannan girman da ce 'Yar Mage da yake ganin Bahago Ali Kansila da shi ya an kwance wannan dambe, yanzu babu kama hanyar ina yaro kenan, ko kuma a'a, har yanzu wannan dangantaka tana nan?
A akwai mutuntaka tsakaninsu, amma dai dan ba gaskiya riga kan kama. Har gobe suna mutunta juna, suna ganin darajar juna, suna kyautata mu'amala tsakaninsu, amma fa dan baya riga kan kama.
A da ana cewa kai Bahagon Ali Kansila ya ki barin jihar Katsina, ko yana nan za zauna, ana cewa Dasta ne ya riƙe shi. Kusan kwanaki, zan iya cewa 'yan watanni, an daina ganin Bahagon Ali Kansila. Me ke faruwa?
To ai ka san shi kullum kowa da tunanin shi. Akwai wanda kila in ka ji yayi magana, idan Bahago Alkansilan na Katsina, to Katsina ta tsone mai ido. Duk ba wani abu ba ne ba. Ai akwai 'yan damben da kai ka sani, ni na sani. Su ne aka riƙe wasu gidajen dambe, ba mu ne muka riƙe Bahago Alkansila ba. Wala Abubakar Adam, ni ban taɓa hana Bahago Alkansila je wuri ba. Amma dai akwai abu biyu da na yarda da shi. Duk inda kaga mutum na ƙiba, to ƙoshi yake.
A wajen.
Amma duk inda kaga mutum na rama, to in yunwa na kana zama da yunwa, ba za ka zanna a wurin ba. Sannan kuma kowa da kiwon sa da ya anshe shi. Ka gane? Yanzu ina Bahago Alkansila yake?
Wani daga ciki?
Shi babban.
Ai shi nake tambaka.
Yana Nasara Sabon Fegi, ba dan ba ake ba. Nasara Sabon Fegi, Argungu, duk Sokoto, Birnin Kebbi.
Sokoto.
Ai ya je Sokoto, ni ne hana shi? Kuma ya je Gwagwalada, sai da ya kwana 4 a Gwagwalada ko 5. Ni ban taɓa hana ɗan dan sai kai je kaza ba. Amma yanzu da suke wuraren, shin ka ji ana wani complain? Ni kuma ina lissafa maka yan nan ba da yawa ga su nan gari gari, kusan nan suka buge shekara ɗaya ɗaya, ko ba dan ba san su je wani wuri ba. Amma wannan duk maganganu ne na mutane. Aka yanzu Jamilin Bangi ba ta ake bai barin Katsina ba, ba ya je Argungu ya yi final na mota ba? Eh, to ni kuma sai a ce waye hana shi.
Idan akwai ɗan damben da kake ganin cewa jihar Katsina suna kishirwar shi, suna bala'in son shi, saboda na san kowane jiha za ga cewa suna ya akwai wani ɗan mai waye shi?
Ni ban saba masa da haka.
Ba sab ai dama ba sabon kansa ba, amma akwai wanda zaka ji daga mita da kuma kila son su ga wasan shi ko waye, babu shi?
Gaskiya a yanzu Katsina ta wuce a ce tana jiran wannan dambe wanda yanzu za a yi aiki da shi.
Na ta sun ishe ta.
Eh?
Na ta sun ishe ta.
A'a, ai ba ta da nata. Masu zuwa su tafi, kuma akwai natan ma wanda mun san namun ne. Akwai wata 'yan magana ta ɗan da nake so yi. A 'yan dambe, kada mu ɗan yaudari kanmu masu gidajen dambe. A ce ba mai ɗan dambe. Akwai ɗan damben da kai ka san na wani. Ka fahimci magana ta?
Haka.
Yau akwai wanda duk kusancin ka da shi ya yi kusanci da wani. Wani abokin shawara wani ne. Eh?
Wanda kila ko ba dambe dama akwai alaƙa.
Wani kuma ko ba dan ba akwai alaƙa. Wani kuma yanzu misali, ai akwai dalilai da dama wanda wasu 'yan damben ka san su da wani. Ko ba kai ma Allah kuma sun yi ganin mutuncin wani inda kai. Amma ko dole ne mai sana'a za su yi su mai. Kowa kira za su yi su mai aikin shi. Amma kai ka san baka isa ka shiga alaƙa wani da wani ba. Da kai magana zai ce ma a gari kaza ne. Kaga yanzu kamar mu, ina aljanin Bagon Nasarawa yake?
Garin da yake koko ina yake?
A yanzu yana ina?
Ina Katsina.
To yanzu ai kaga ko na haukace ko na sha giya, ba ni cewa ina gaban Aminu game da aljanin Bagon Nasarawa. Eh? In yanzu Aminu ɗagawa ya ce mai ka zo ina kiran ka, tahiya zai.
Goje kenan.
Eh, in Goje ya kira shi. Kaga ai shi ya rene shi, shi ya wahala da shi, shi yayi komi nashi a wurin shi ma mu can muka san yaron. To amma kila ɗan kyakkyawan alaƙar da muke da shi kuma da yanayin mutuntawa Yake wurin mu ya waiwayo, ya zo wurin mu nan ya ɗan taɓa kuma ya koma Lagos.
yake waiwaiwa.
Ya je wani wurin kuma ɗan rage hanya Maraba, ya je Abuja, ya je ɗan zagaye zagayen shi. Amma dai ai in zaka lura duk Najeriya ba inda yake attending irin Lagos.
In ka ga sati 2 wuri nan garin ne, to 'yan ma'amaloli ne. Su 'yan dambe da kake gani, mutum shine yake gyara gidan damben shi, shine yake ɓata gidan damben shi. Ni a tsari na na Katsina, wallahi wallahi ka ji na ce wallahi ko ba ɗan kallon da ke tare ne ce man dole sai an kawo mai wani.
To, zan je tambaya kusan nan ce ta ƙarshe. Ba na hanyoyi guda ka hanyoyin da kake ɗan kana ganin ana kaɗan mana kama su ya lalace. Abin sani ma wani tambaya, saboda kai kayi dambe, ka zauna da su, kana kuma harkar wanda da ƙaramin ilimi na ni kaina harkar da san akwai wanda zan iya cewa na gansu na san cewa wannan hanya ce ta ƙarshe mara kyau. Wani hanya ne ɗan muna kama su kasan cewa ai sallah kawai an yi mun kwana da shi harkar sai dai kawai ya ɗaura hannu, amma dai ba dai ya nasara ba.
To, abin da mutane ke kallo su ce shine ƙalubalen da ke lalata 'yan dambe, ba shi ba ne.
Kai shi zan ce naka fahimta ai.
Ni a ciki nake. Ko zuwa za a raba 'yan dambe asara ko kuɗi ba ni za a yi. Eh?
Na'am.
Ka gane? Kuma akwai sauran yaran mu wanda mu suka bi kuma suna dambe har yanzu. Akwai irin su Shamsu Dan Zaki a yaran mu. Sibila. Abubakar Adam. Abu na farko da nake so jama'a su sani, babu abin da zai lalata ɗan dambe in ba rashin riƙe iyaye da mutunci ba. Wannan shine farko. Sannan da rashin sanin ina aka kwana ina aka tashi. Shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau, amma ba shi ne cikin layin abin da ke ɓata ɗan dambe ba, in ji ni. Ai mun zauna da na baya. Yanzu ga ɗan ba sa shan giya. Eh? Ni na san masu shan giya da.
Can lokacin ba.
Eh, ni na ma wanda mai gidanmu ne a damban. Muna yara a nan Bulunkutu Maiduguri, ni zai sa giya aljihu. Kuma Allah a taka ya buge. To duba da shi duk abin da ba za ka yi a cikin hankalinka ba, to ba za ka samu abin da kake so ba. Ni shawara ta biyu zuwa uku ga Eh?
Da kuma gaskiya. Gaskiya a harka.
Abu ɗaya, abu biyu ne zuwa uku shawara ɗin dambe. Wallahi mutum ya riƙe amana. In ba ni kwaɗa da kai ba ni baka gayana. Idan zan yi ma aiki zan anshi kuɗinka. Kaga abin da ake underrated ake rena, kaga Allah ya isan nan ba ta da daɗi. Kaga cin haƙƙin wani ba yi da daɗi. In zan ma aiki in anshi kuɗinka. Idan ba zan ma aiki ba, ba za a ansa ba. Sannan shaye-shayen da suke ba abu ba ne mai kyau. Su daina.
Ni da ba duka ke yi ba.
Duk da ba duka ke yi ba. Masu yi su daina. Amma ka gane ba shi can can shi ke rage masu ƙarin abun ba.
Amma dai
kaga matakin farko shi dokar ƙasa ma bata yadda ba. Matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda kuka yi daraja yanzu suka zama celebrity.
Da kishin
Ɗan damben yanzu sun yi na da karɓuwa da daraja. Yanzu kana ganin mutum da kai darajar minista a jiha ce a kawo mai ɗan dambawa ne. Mutum da kai darajar kwamishina a jiha ya ce a kawo mai ɗan dambawa ne. Mutum da kai darajar hakimi ko magajin gari ko wani mai martaba ɗan adam ya sa a ɗauko ɗan dambe a kawo mai, bai zuwa gidan damben nan. Ya ban shatar ta arziki ya bashi da attajirai da 'yan kasuwa. Yanzu da aka yi damben Sangon da Ali Kanan Bello, akwai abin da ya bani mamaki. Babban mutum ne ya zo attajiri da 'ya'yan shi, yana cikin manyan garin nan. Wannan na son garkocin da wannan na son Ali Kanan Bello. Suka taho suka yi hotuna da su, ya tsaya kallon nan bai masa alheri. To kaga ya zama dole ɗan nan bai mutunta kai ne. A tsince shi layin da aka tsinci 'yan ƙwallo wanda suke celebrity manya-manya. A tsince shi lokacin layin da aka samu irin su Adamu Zango, su na gudu, su wa'in su Hamisu Breaker. Ai su mutunta kawunan su. To in suka mutunta kawunan su haka, wallahi duk abin da ake so a samu kuma sai kai zai kai. Sannan a dinga sara ana duban bakin gatari. Ana samu ana ajewa. Ana samu ana ajewa. Kuma ana riƙe haƙƙin mutum ana zama lahiya ba a cin amana.
To saboda lokaci za mu tsaya a nan. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da wato Aminu Nasta da jihar Katsina, mai gidan damben jihar Katsina, kuma shine shugaba na wato wasannin gargajiya na jihar Katsina. A da fatan za ku ci gaba da bibiyan tasha ta AA Funtuwa TV a YouTube da kuma TikTok da Facebook da kuma Dambe Arena a Facebook ɗin. Na baku lafiya, bisalam.